Do solemnly swear and affirm that I will be faithful.
Yadda aka rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa reshen jihar Bauchi kenan, biyo bayan ƙuri'ar amincewa daga mambobin ƙungiyar, wadda hakan ya samo asali ne bisa ƙarfin gwiwar da mambobin ke da shi ga jagoranci da shugabannin suka aiwatar a wa'adinsu na farko. Comrade Umar Sa'idu shine shugaban ƙungiyar, wadda ya bayyana jin daɗinsa dangane da yadda ya samu goyon baya, inda ya yi nuni da cewar hakan ya ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen ɗorawa akan abin da ya fara don kyautata aikin jarida a jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya.
Abin da muka fara shi za mu ɗora a kai. Wannan ya nuna tabbaci da members ɗinmu suke da shi a kanmu cewa insha Allahu za mu yi abin da ya dace wurin gudanar da ayyuka na wannan ƙungiya ta ƙungiyar 'yan jarida na jihar Bauchi, kuma ba za mu ba su kunya ba insha Allah.
Comrade Umar Sa'idu ya yi nuni da cewar a shirye yake wajen tabbatar da haɗin kai da kyautata wa 'yan jarida don inganta ayyukansu ta hanyar ba su horo, kamar dai yadda a cewarsa a wa'adinsa na farko sun mai da hankali ne wajen yin hakan.
Insha Allahu za mu tafi tare da su. In ka duba kamar a tenure mu na farko, mun yi training ɗin members kusan da yawa. Ba ma members, har mun hada da casual workers wanda yake ba ainihin members ɗinmu ba ne, amma saboda suna gudanar da ayyuka ne a kafofin watsa labarai, muka ce su ma ya kamata su zo a yi da su, saboda aikin nan suna yi wa jihar Bauchi ne. Dole ne mu koyar musu yadda za a yi training ɗin nan, kuma alhamdulillah za mu ci gaba da wannan abu, babu matsala insha Allah.
Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar na ƙasa, Comrade Chris Isiguzo, wanda ya samu wakilci daga babban jami'i daga ofishin na ƙasa, nuni ya yi da cewar ƙungiyar za ta mai da hankali wajen tallafawa ma'aikata, musamman waɗanda ke aiki na wucin gadi.
Duk abin da ya kamata ƙungiya ta yi na tallafawa su ga cewa musamman walwala na ma'aikatan gidajen jaridu. Dan yanzu wasu gidajen jaridu za ka je ka tarar cewa wayanda suke aikin ba asalin ma'aikata ba ne, ma'aikata ne na wucin gadi. To a ga cewa ko an ɗauke su aiki ko an sama musu wani kamar allowance da zai tallafa musu su masu ji daɗin ayyuka. Abubuwan da za mu mai da hankali akai kenan, Allah yadda.
Tun farko dai an ɗan samu tsaiko wajen gudanar da zaɓe da kuma rantsar da shugabancin sakamakon saɓanin ra'ayi da har ya kai ga shiga kotu, bisa ƙalubalantar da wasu membobi suka yi na cewar an yi karan tsaye wa kundin tsarin mulki na ƙungiyar, wanda daga bisani kotu ta kori ƙaran bisa dalilin cewar kotun ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara. Ƙarshen rahoton kenan, Awwal Hassan, labaran HBN daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabashin Najeriya.